Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake ziyartar channel namu mai albarka na Darul Furqan TV. Ya kai dan uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan tashar tamu ta Darul Furqan TV, to don Allah kada ka manta ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all, domin hakan shine zai baka daman samun shirye-shiryenmu mabambanta ɓangaren magunguna a musulunci, wa'azuzzukan malamai, muƙabala, tare da kuma labaru da ɗumi su. Sannan don Allah ku danna mana like, ku danna mana like domin mutane da dama su samu daman kallon wannan bidiyo, sannan ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Amma kafin mu saka muku wannan muƙabalar, ku ɗan shakata da wannan bayani mai matuƙar muhimmanci. Cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Alil, wanda ke garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba, ko jin zafi yayin saduwa, ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina, ko kuma za ku iya sauka ƙasan description, za ku ga link na doctor, kai tsaye za ku yi magana da shi akan matsalolinku a tura muku, ko kuma ku duba farkon comment, mun saka muku link na WhatsApp nashi, kai tsaye za ku yi magana da shi.
Of the Pharaohs, ya riƙe mulki a ƙasar Fir'auna, shi Annabi Yusuf ɗin a ƙasa ta Fir'auna. A lokacin suka ce taking charge of its monetary affairs, iya kula da harkoki na abin da ya shafi dukiya da makamantansu. He acted in the capacity that a finance minister will do will today. Matsayinsa kamar wanda ministan kuɗi ke iya tsaya a kai, don ya ce qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Kula ga wannan ai khaza'in din suna gaba na cin ƙasar, harka ce ta dukiya. Ba ka shi suka fassara shi da wannan a bisa ga abin da alaka ya bayyana. Wallahu ta'ala alam. In the Quran, Yusuf is quoted as saying, sai suka yi quoted ɗinsa a Qur'ani da ya ce qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, Suratu Yusuf aya ta 55. Suka ce it is well known that being a member of a parliament, upholding a ministerial post, affords one with political power that protects them from injustice. Mutum ya zama memba na parliament da zai riƙe wani ofishi da zai da ikon Allah zai iya ƙoƙarin rage barna ko wani zalunci. Suka ce da ikon Allah wannan daidai ne. This power resembles that was once held by tribal affiliations in the past. Wannan iya dacewa da tribal affiliations da aka yi na baya na wasu mutane in the past, a can baya. Allah tells us in the Quran, Allah ya gaya mana Qur'ani, that the people of Shu'aib, mutanen Shu'aibu, wanted to stone him, sun yi niyan jefe shi, and drive him out of the land, su kore shi a ƙasar ko su kashe shi ma. But they refrain from doing so, ba su yi wannan ba, because they feared a reprisal from his clansmen. Sai dai kawai da ikon Allah suna fargaban danginsa, rahatinsa. The Quran quotes them as saying, Allah ya kawo suna cewa qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa wa laula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Wannan da ikon Allah cikin Suratu Hud aya ta 91. Suka ce in explaining this verse, Sheikh Abdurrahman As-Sa'adi comments, Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah, malamin su Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, har su Saud Al-Funaisan a nan sa su ga ɗalibansa. Suka ce ya a cikin abin da yake karantar da su that if participation in a non-Muslim government, idan shiga gwamnatin da ba ta musulunci ba ne, is needed, zai akwai buƙata, for the welfare of the Muslims, don ƙoƙarin samun jin daɗin musulmai ko rage musu barna, sai ce then such participation can be obligatory. Shigan ba ya dace ba ne, dole ne, dole ne shigan, dole ne, obligatory. Suka ce the knowledgeable Muslims within a given country, malaman da ke kowane wuri a ƙasa, Are best acquainted to make such a determination for themselves. Sun fi kowa dacewa su ba da fatawa a wannan ƙasa din. Sai suka dawo zuwa ga nan. A wannan janibi da suka sake faɗa wannan, bayan sun ba da fatawar su, sai muka sake dawo zuwa ga malamai. Dalili da sa muka tambaye su, ko ina muke malamai muke tambaya. Qur'ani ya gaya mana ayoyi da dama wajibcin tambayar malamai cikin masail na ilimi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ko kuma magana da Allah ke faɗa, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Duka wannan akan ahlul ilmi yake Allah yake bayani mu yi tambaya. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, la ilaha illa huwal azizul hakim. In ma mun koma, Allah yake bayani cewa mu riƙa mai da al'amarin zuwa ga su yi istinbadi. Fa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi wa law radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. A nan wurin Allah duka ya mana umarni. Malamai a ƙasa babu irin waɗanda ba mu tambaya ba a cikin malaman da suke karantar da mu. In aka samu malami ɗaya zai kuskure, biyu za su yi kuskure, uku za su yi kuskure duka. Amma malamai ya zama duka mun tambaya. Malaman da suke Bauchi mun nemi fatawa a wurinsu da muka san malamai da suke karantar da mu. Malaman da ke Kano mun tambaye su fatawoyi na addini wanda mun san malamai ne kuma ƙasar ta amince da sun yi karatu. Malaman da ke Maiduguri su mun tambaye su. Malaman da muka san suna Gombe, duk wanda za mu tambaya, hatta Abuja irin su Sheikh Abdulrahman Haifan, sannan muka tambaye su. Duk waɗannan mun zaga menene mafita ta addini. Dalili shine idan ni ɗauka dan malamai sun saba fahimta ta malamai sun lalace, ba musu adalci ba. Don hadisi da ke cewa al'umma ba ta ijma'i, la tajtama ummati ala dalala, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya kawo shi ko da cikin littafin sana Usul min ilmin usul, yake cewa wannan hadisi hadisi ne hasan. Bayan nan kuma Imamu Shafi'i rahimahullah ya kafa hujja da aya ta cewa malamai suna iya ɗaukan matsaya da idan suka ɗauki ƙauli ya karkata zuwa ga ijma'i, sa'a musu na iya kai zuwa ga wani hali. Wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Menene sabil na mu'minai? Yaya za a yi a ce duk al'ummar ko kuma malaman da muka ambata Allah ya tara su akan bata? Ba a babin zargi ba, za a ce malam shi ɗaya ko su biyu su fahimci wannan? Don dalili shine in a cikin gama gari ne zai iya yiwa, amma matsala ce ta addini. Kuma in a Qur'ani ne mun san akwai malaman Qur'ani a kasan nan, in a hadisi ne mun san akwai, in a shari'a ne mun san akwai. Bayan nan, daga cikin magana da suka kawo na Annabi Yusuf, bayan mun tambayi malamai, za mu iya komawa kan cikin Aljami da Akamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi, ya kawo wani kauli da ya kawo aqwal na malaman tafsiri cikin kawo Qur'ani cikin Suratu Yusuf aya ta 55. Ina ji wannan shine ya kawo kauli
Yana da muhimmanci ka san ba mun zo sauraron ka kaɗai ba ne.
To bismillah, Allah shiga farta malam.
A yana da muhimmanci ka san ka ci gaba.
Na To bismillah.
Ka san kai haka.
Eh, to yanzu da za a yi Kai ka yi magana.
Ka ci gaba.
Kai ka yi magana.
Ya zama kana da sani tukunna. Bismillah.
Na sani, na fahimta, ka ci gaba. Zan dakata a nan wurin insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A ka'idan shari'ar musulunci, duk lokacin da aka ce akwai wani abin da yana da hukunci ko akwai wani matsala da ake da shi, to wannan matsalar marja'insa ko kuma marja'i a cikin addinin musulunci littafin Allah, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai, kamar yadda shi malam ya sani, har da kiyasi. To na farko tukunna, wannan saƙo, kamar yadda shi malam ba mu nambobi, muna buƙatar mu ma mu sajjala mu samu ɗaya kenan dan ya tabbata shi ya tambaya. Na biyu, shi malam bai tambayi abin da muke magana a kai ba. Yanzu nan muna magana akan Darwinism, akan wane ne, yana ta bayani a kai, sai ya zo ya aika cewa yana tambaya akan medicine, akan kaza, su kuma suka ba da fatawa gwargwadon yadda shi ya tambaya. Saboda haka ka'idan fatawa na malamai kullum su suna duba menene mutum ya tambaya, me yake nufi da wannan tambayar, sannan sai su ansa masa bayan sun san a ina yake. Kuma ya ce daga baya sun turo cewa a zo a tambayi malaman da suke nan, sannan ya zo ce ya zo ya tambayi malaman da suke nan gaba ɗayansu, kamar yadda ya ce. To
Malamanmu da suke nan, mafiya yawan malamai, ban ce gaba ɗaya malamai ba, ka kiyaye wannan kalma ɗin, ka kiyaye kalma, yana da kyau. Ɗaya kenan. Na biyu, kaulin da ka kawo na Darwinism, medicine da ake a Saudi Arabia shi ake yi a Najeriya. Akwai Darwinism a cikin medicine. Na tabbatar ba wanda zai je medicine a Saudi bai karanta wannan ba.
Cikin maganar ka, wannan ba ka munazara ba.
Ka faɗa Ka faɗa, ka ce mun in san ba ni ɗaya nake ba. Ai ina cikin magana ne, ban in san ba ni ɗaya nake ba. Kuma confirming na fatawa ban hana ka ba, ai ni ba da nan ba ka tambaye ni ba.
Saboda Dakata, Dakata.
Ɗaya kenan. Na biyu, idan kana so kai confirming cewa mu muka yi ko ba mu muka yi ba, tun da kai yanzu in kari kake ko kuma ban ni na yi.
Kai alƙali Kai alƙali ne.
Ɗauki Qur'ani mana. Ɗauki mana.
Dan me kai zaka rantsa?
To shine.
Bai kai haka ba.
Confirming ne. Ayi confirming ne.
Shin bari tambaye ka, Komi da komi da ake a musulunci.
Ba confirming bane in kai inkari, ai gaba da gaba ne, ai ƙalubale ne.
Saurara, Yi haƙuri.
Ƙalubale ne, Allah shiga farta malam.
Yi haƙuri, bari yi magana. Ka gane, a ka'idan musulunci ko me ake yi sai a tuntuɓi salaf. Akwai wata fatawa da aka samu saɓani tsakanin magabata suka rantse da Alkur'ani?
An samu.
Yawwa, barakallah.
An taba ishara.
Yawwa.
Jazakallahu khairan. Akwai kauli na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Dalili, ban zo da wannan fatawa ba dan ban ɗauka zaka tambaye ni ba. Akwai lokacin da ya ɗauki Qur'ani ya wasu waje wajen wasu jama'a da suke masa inkari kan wasu ababe da ya faɗa. Da ikon Allah ya ɗauki Qur'ani yana bin su, yana cewa su zo su rantse idan za su yi inkari. Ɗaya kenan. A wani kauli aka sake kawo cewa ya ce ayi mubahala. An samu wannan ɗayan guda, an samu wannan guda biyu fasara na malamai. Wanda ya rubuta littafi din ya ma yi tarjihin, shi yana ga Qur'ani ya ce a rantse da shi. Ɗaya kenan. Wannan shine.
To saboda haka yanzu ko dai mu haddade lokacin magana, dan na gana baka lokaci, Allah ya saka alheri, kayi maganganu masu yawa.
Bismillah.
Tare da haka na fara magana kana katsewa.
Ban katse ba, cewa kai ka hana ni ne dan ke yi, sai ce ai ka ce mini in san ba ni da nake ba, ai wannan magana ce ta hani.
Eh, ƙwarai da gaske, saboda ka ɗauke lokacin kana ta tafiya.
Kai haƙuri, Allah shiga farta malam, ban yi niyan haka ba.
Yawwa.
Babu wannan niyya din. Tunatar da ni da kai ban yi zuciya ba, shi yasa na tsaya cak da ka faɗi haka. Wannan shine, ba ne ba na niyan zuciya ba ne.
Gaskiya ne.
Yawa, ban yi da wannan niyya ba ko kaɗan.
Gaskiya ne.
Yawa, wannan ban da niyya.
Na biyu, wannan tambayar da aka yi ba abin da muke zargi ba shine aka tambaya ba a cikin tambayan kamar yadda na ce. Sannan abu na uku, ka tsallaka ka shiga cikin maudu'i na gaba da za a yi magana, shine abin da ya shafi aikin gwamnati. Ka kawo cewa sun ba da fatawa, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi aiki ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Sai suka kawo kauli ɗaya. In sun kawo kauli ɗaya, gaskiya ba haka ne malamai suke cewa kawai wannan aikin Annabi Yusuf ɗin ya tafi kai tsaye, malamai sun yadda za a yi aiki.
Shi ce zan zo karanta Qurtubi, Aljami li Ahkamil.
Ai ba su suka faɗa ba kuma.
A ni nace ba.
Su fatawarsu sun ba da kawai nashi ne.
Ishara. Eh, saboda dalili shine su sun kai su yi tarjihi. Ka fahimci wannan. In Qurtubi matsayinsa ya kawo fatawa ɗaya, malaman nan su sun kai matsayin tarjihi, ai ana tarjihi.
Ai shi ma Ba ra'ayin malami ɗaya ya kawo ba a kowane ɓangare ai.
Akwai kauli raji, akwai marji. Haka ne, to amma kuma ai fatawa ka tambaye su. Fatawa idan za su bayar irin wannan environment din, tunda kauli ake nema qati'i, kar kai zama za su ba mu baki biyu. In za su ce mana wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, su tsaya, ai ba su mana adalci ba, su fitar da mu a cikin halin ba. Ko wanda ya amsa bai adalci ba, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, to ai shi yasa muka yi sabanin, saboda wani ya ce, wani ya ce. Amma ku a matsayin ku na malamai da kuka san zamanin, kuka zauna a rayuwar da muke ciki, menene matsala?
To Yanzu na Mun shiga cikin batun dan ka tsallaka ka shiga cikin batun aikin gwamnati.
Kawai wannan shine. Dalili shine, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waɗanda suka wakilce mu a shirin wannan program nan, tun da suka zo suka ce ayi magana karatun boko da aikin gwamnati, na ce musu Na ce musu maudu'in suna iya tafiya da juna.
Kuma na biyu. A dunkule? Aiwa. Ni ban fahimci haka ba, yanzu nake fahimta.
Na faɗi wannan kauli. Yawa, na faɗa. To ba su gaya maka ba janibinka.
Yanzu nake To shi kenan, yayi kyau.
Amma lalle shi yasa aka dunkula abun cewa za su iya tafiya da juna.
To wannan tambayar ba ita ce abin da ni nake gaya maka cewa a ciki waɗannan abubuwan akwai abubuwan da yake shirkiyat ko kuma mukhalafat lil kitabi was sunna. Sannan kuma da ka kawo ne hakikanin Darwinism kamar yadda ka karanta, sannan ka kawo wani malami wanda ya wafaka cewa ya halatta, babu laifi wannan Darwinism ɗin, ko kuma abubuwan da suka shafi sauran matsalolin.
Ka ban dama, akwai malamin da ya kawo. Ka ban dama, akwai malamin da ya kawo.
Ka gane ko?
Gashi nan.
Sannan sai an wafaka ka haka.
Ga littafi malamin da ya kawo.
Na biyu, Sheikh Abdurrahman As-Sa'idi, wannan bayanin da ya kawo a cikin Suratu Hud mun karanta, wanda yake cewa idan wato ya kafa hujja da cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce mutanen Annabi Shu'aibu sun ce walaula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz.
Ina zuwa. Gashi.
Shi kuma sai ya kafa a matsayin za a iya yin jumhuriya. Wallahu alam, ban san su ya suke nufi da kawai ya shiga aikin gwamnati. Shi yayi magana ne akan jumhuriya.
Marja'in da suka baka ba su ce ma koma tafsirinsa ba kai tsaye. A cikin su akwai ɗaliban sun yi karatu gaba gaba da gaba da shi, sun yi karatu gaba da gaba. Na zo da shi taisir ɗin nasa a nan wurin, nasa alama inda ya kira maganar jumhuriya ko yayi wani magana. Kula ga wannan ba dole ba dole.
Abin da mu muka sani shine wannan na tafsiri.
To ko na jumhuriya din kauli ne, a ko da shi zaka kawo kafa hujja a nan wurin na jumhuriya, sai mu ɗauko mu karanta shi. Ka ɗauko yanzu ka karanta ka fassara me ake nufi da jumhuriya.
Eh, shine nake ce maka na gani nan din ya saba wa abin da ke cikin jumhuri, cikin tafsirin nasa.
Na jumhuriya.
Dan mutum yana da tafsiri, misali yanzu mutum ya ce Ibnu Kasir ya ce kaza ƙarƙashin aya kaza, ina zan yi tsammanin an faɗa? Ina zan yi tsammanin an faɗa? Tafsirul Qur'an lazim. Sannan aka ce wato ainihin shi Sa'idi ya faɗa a ƙarƙashin tafsirin aya kaza, ina zan yi tsammani?
Za ka da Taisir guda nawa aka buga?
Tafsir Karim Rahman. Tafsir Karim Rahman akwai mai mujalladi 5, akwai mai mujalladi 2, akwai mai Dunkulalle guda ɗaya.
Mai mujalladi 5, ka taba duba ƙarƙashin wannan aya?
Na duba, shi ne wanda ma na fi.
Karanta shin, ina sha'awan ka karanta mai mujalladi 5 ɗin, mai na biyar ɗin ƙarƙashin wannan aya na so karanta.
Ai ba dalili na ba ne, kai ka zo da shi a matsayin dalili, kai ne za ka karanta.
Dalili ni ba matsayin dalili zo, saboda na zo da fatawa ce ni. Ba matsayin fatawa na zo da shi, na kawo ma fatawa ce, kuma fatawar na karanta. Wannan shine abin da na zo maka.
Eh, shine nake ce maka.
Na zo karanta ma fatawa kuma na karanta.
A tafsirin ba haka yake ba. A tafsirin ba yadda ka karanta a nan ba haka yake ba.
Jumhuriya. Jumhuriya Menene jumhuriya da kace ba shine jumhuriya?
Yawwa.
Menene jumhuriya?
Dakata tukunna. Abin da ka karanta a cikin wannan fatawa, ka gane, batun shiga aikin gwamnati ko riƙe wani ofis kai tsaye shine a kaɗanan, kuma ƙarƙashin karantarwan shi as-Sa'idi a cikin wannan tafsirin, haka ne ko ba haka ba?
Wato yanzu muna tunanin mu yi nakadi kenan. Yanzu mu mun kai a nan wurin mu yi nakadi zuwa ga fatawar.
Ai to wannan fatawar, dakata tukunna, yadda ka same ta muna buƙatar mu same ta a haka kamar yadda na gaya maka.
Haka ya dace.
Yawwa.
Shine in baka hatta adireshi da komai.
Yawwa.
Kuma
Kaga yanzu tunda ban samo ta ba, in kana so mu yi jayayya akai sai mu yi, in kuma kana so mu ajiye ta sai ni ma na same ta sannan.
Ka same ta. In ta kama ba ma samu ba, zan yi sha'awan inda hali Allah ya sauke hanyar har can mu je. Wannan shine abin da nake so mu yanke.
Jamil.
Sai mu tafi har can insha Allah. Ana ala zalika dan shine kauli na ƙarshe. A tashi anan aje a zayyana Najeriya, a ba da fatawar gaba da gaba, tun daga wannan dan an kawo maka ita.
To
Wannan shine abin da nake so ka riƙe. In ta gagara.
Jazakallahu khairan. To na biyu, abin da ya shafi medicine ko abin da ya shafi likitanci ko abin da ya shafi waye, wannan shi subject ɗin kansa ba mu da ta cewa akai, ba mu da zargin subject ɗin kanta. Akan tsari ne muka yi magana. Waɗannan subject ɗin da muka yi magana, shi kake cewa kana dalilin abubuwan da suka faɗa, ko ba haka ba ne, ko kuma ya inganta?
Allah shiga fata malam, gashi nan, ya haƙuri, ba na yanke ka ba ne. Ababen da ka kira anan duka menene? Nazariyat ne.
Haka ne.
Kula ga tunda nazariyat ne, abin da nake nufi a ciki, ba wanda zai zo yi medicine bai yi biology ba, ba zai taba yiwuwa ba, ba zai yi ba. Wannan musan katsi ne kawai kauli. Sannan babu wanda zai engineering bai zo ya chemistry da kake magana akai ba. Issue n da ka kawo na irin su geography kai magana akai, wani lokaci kamar magana da kai na ainihin solar energy, a cikin waɗannan ababe in ka zo wani lokaci irin su biology, irin su wanda yake karanta medicine, wani lokaci irin su engineering, akwai wuraren da suka karanta waɗannan ababen, in ma ƙarƙashin geography kai tsaye, in ma ƙarƙashin geology. Kula ga wannan ababen da suke tarabuti da juna, in kana kan da ka kan da kaza. Fatawar da kake ci an in faɗa ga ta nan a nan wurin, ta a littafin Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, akan matsayin karatun nazariyat din, fatawa ta 31, shafi na 90, ya ce: "Ana talibun fil jami'a wa kullu dirasati nazariyat ghariba tunafi ta'alim ash-shar'i, fama ra'ayukum idha alimtu annani anwi naqda mithli hadhihi an-nazariyat wa naf'a al-umma al-islamiyya fi dirasati al-haliyya wa ba'da takharruji?" Ni ɗalibi ne a jami'a, dukkan karatuttukanmu nazariyat ne baƙi wanda suke kore karantarwar shari'ar musulunci. Tana kore karantarwar shari'ar musulunci ma nazariyat din. Iya nufin kenan markila masu muni ne funun din, irin su sociology da wasu ababe masu kama da wannan, masu muni ma, don ya ce tunafi gaba ɗaya, ba wai kauli ƙwaya ɗaya ba. Na'am, menene sai yake cewa ɗalibin ya ce ina niyan yin naƙadi na waɗannan nazariya ɗin da amfanar da al'umma a cikin karatuna na halin yanzu da bayan ma na gama karatu. Niyya ta ce na amfanar da al'umma, amma niyya ta kina ma dai akwai nazariya da ciki, sai dai ina da aqidar amfanin al'umma, amfanar da al'umma ta. Sai fa ajaba bi qawli, sai ya ce: "Aqulu hadha la shakka min al-jihad fi sabilillah." Yace wannan ma jihadi ne don Allah, ka karanta nazariya din don ka zo ka yi rudud akan su, kai naqadi. Yace ay yadrus al insanu hadhihi an-nazariyat al mukhalifa lil islam hatta yarudda alaiha an ilmin. Mutum ya karanta wannan nazariyat dan ya zo yayi naqadi akan ilimi, ya ce jihadi ne fi sabilillah. Hadha huwa qawluhu, jihadun fi sabilillah. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ وقد أرسله إلى اليمن. Shi yasa annabin Allah ya ga Mu'az lokacin da yake shi zuwa ga Yaman, ya ka hadisin da tsawo, innaka tati qauman min ahli kitab da sauransu. Bayan nan bakan na tsawaita maka, ya ce: fa idza kunta tata'allam hadhihi al-umur lirraddi, in ka koyi waɗannan ababen kana da niyyar yin raddi akan su ko sun saba shari'a, wa anta wathiqun, kana da yaqinin anna ladayka maqdara wal hisana ala raddi bi haythu la tata'athar biha, kana da iko da kuma kariya ta zaka iya naƙadi akai, bi ay yakuna ladayka ilmun shar'i rasikh, ta yadda kake da ilimi na shari'a tabbatacce, wa yakuna ladayka ibada wa taqwa, kana da ibada taqwa, fa arju insha Allah ta'ala ay yakuna hadha khairan laka wa naf'an lil muslimina. Muna fatan wannan zama alkhairi gare ka kuma ya amfanar da al'ummar kama gaba ɗaya wannan din. Amma idza kunta taruddu alaiha bi shay'in Ghairi ma'qulin aw laysa ladayka dalil, ko kuma zaka yi raddi da abin da hankali ba zai kama ba, ko baka da dalili na Qur'ani zaka iya nakadi gare su. Sai ya ce fala tantahaj hadha at-tariq wa kadhalika idza kunta ta'rif nafsaka annaka lasta, fala tantahi hadha at-tariq wa kadhalika idza kunta ta'rifu nafsaka annaka lasta ala yaqinin kamilin wa thabitin rasikhin. Na'am, wa thabatin rasikin, fa ana ushiru alayka an tada hadhihi al-umur li'annaha khatira. In ka san ba za ka iya ba, ba za ka iya nakadi akai ba, baka da tabbatuwa, ya ce to shikenan sai ka haƙura. Wala yanbaghi lil insan ay yu'arrida lil bala min al khawf min, bai dace ga mutum ya riƙa bijirar da rayuwarsa zuwa ga bala'i ba don tsoron fada cikin sa, amma in zai iya raddi, ya ce ya halatta ya iya yi. Kuma ni magana da shi nake cewa ɗaliban da suke da aqidar musulunci, ba musulmi ɗaya da taɓa gani a duk duniya musulmi, wallahi malam, da ya ce mun Darwinism ya yarda da shi. Idan muna magana ko a kansa ne, mukan ɗauka ne don naƙadi zuwa ga makiya addinin Allah da irin waɗannan ababen. Lokaci Allah shiga da wallahi har mukan yi sa wani ya fahimci musulunci. In ya karanta sai ka zo ka bashi wahala da theory ɗin kafuri ne, ka yi ta naƙasha shi ya ga da defending ɗin kansa a Bible da addininsa, kai sai ka yi defending a addini, saboda ban yarda da Darwinism ba, kuma ba musulmi da zai yarda da shi. Kula ga wannan malam, niyyar mu yanzu misali ka ɗauke ni wanda yake bai fahimci addini ba kwata kwata, ba yi da alaka da addini, babu kokonto irin wannan environment zai iya kai mutum lokaci zuwa ga shiga hatsari mai muni. Amma magana da nake, ɗalibin da yake niyyar addini ne, iya da tarbiyya, ya zo gaban ku yayi karatu, ɗalibi ne na ilimi, manufarsa an ba shi aƙida ne na taimakon musulunci, irin waɗannan akan su ake magana. Bayan nan hatta environment na makaranta da muke magana, wallahi malam, akwai jama'ar da a jami'a suke zuwa su musulunta saboda alaƙar da aka samu na a karantar da su irin wannan, a yi naƙadi a kayi. Saboda ban taɓa zaton misali yanzu zan shiga aji zan karantar, in karanta wani ƙauli da ya saba addini ban yi naƙadi a kansa ba. Kuma ba ni ɗaya ba, na san ƴan uwa masu da'awa da dama suna da wannan ƙoƙari, waɗanda suke da karatu. Ko mutum bai yi mai zurfi ban ya zo kan irin waɗannan Darwinism ɗin ba zai taɓa wafakawa ba. Kuma a cikin irin wannan misali yanzu da kake bayani akai, muna da Islamization of knowledge, a shiga farta malam. So akwai su a Maiduguri, akwai su a Kano headquarters, su Dr. Salisu Shehu Tafawa Balewa, su Dr. Bashir Galadanci, sun kawwana Islamization of knowledge ne don abi duk wani fannin ilimi, duk abin da ya mukhalafa wa musulunci a Najeriya sai an cire shi da ikon Allah. Sun har nan jami'a sun zo sun yi branch, bincike suke kowane fanni, ka je ka yi bincike a fannin ka, abin da ya khalafa aqidar ka ta musulunci, mu zo mu yi ta nakadi akai. Suna da ta'alifat da yawa, za a ɗauki wannan a yi rudud a cire. In ka je biyu kenan suna shigar da courses na addini cikin karatu, hatta na kimiyya, a riƙa gwama shi da addinin ka. Kuma duk ƙasar nan an zazzaga, ashe ba zaune ake ba. Wannan shi kan na tsawaita maka an ja lokaci mai tsawo. Jazakallahu khairan.
Yawa, to zaka bani lokaci?
Bismillah.
Jazakallahu khairan kasira. Wato.